Gaskiya idan ana santa, to ko da kana son gaskiya ya zama da zuciya ne kake son gaskiyar. Idan kana son gaskiya ba da zuciya ɗaya ba, to za ka ga kaman hanyar kan gaskiyan take, amma ƙarshen halaka ne. Allah sa kun gane abin da nake nufi. Shedan yana da hanyoyin da yake bi ya kama mutane da yawa. Idan kana da tsananin son sunna, to zai iya bi ta hanyar tsananin son sunna ya kama ka, daga ƙarshe ya hallaka ka. To a irin wannan babin da nake so in wani magana wanda ban so in yi shi ba, amma ya zama dole in yi. Mas'aloli misali da suka taso 'yan kwanan nan a media, wasu sun gani, wasu na san ba su gani ba, wasu sun sani, wasu ba su sani ba, wanda matasan sunna, 'yan uwanmu, abokan da'awanmu, yau sai aka wayi gari an koma ana ma juna raddi, kuma ana kan aƙida ɗaya. Wannan babban musifa ne, kuma ina tsoron wannan musifar kar ya kai mu mataki na gaba wanda zai haifar da nan gaba ya zama na cewa nasarar da Allah yake ba mu kan tafiyar sunna Allah ya fasa. Jama'a, kuma mai jabin da kyau? Saboda shi Allah yana da ka'ida, daga lokacin da kuke kan gaskiya kuka dawo kuna jayayya, to nasarar da Allah yake ba ku sai Allah ya zara hannunsa. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Babu wa'inda suka kai Ahlus sunna a ƙasar nan yin nasara kan da'awa, ko akwai su? Babu su. Babu wa'inda ake jin maganan su irin Ahlus sunna. Babu malaman da aka fi saurare irin wa? Irin malaman sunna. Da aka ko matsala ta faru, su ake jira su yi magana? Malaman sunna. Ashe Allah bai ba mu falala ba, Allah bai ɗaukaka mu ba, Allah bai ba mu nasara ba, wannan kaɗai bai ta ishe mu abin alfahari ba. To yau sai aka zo kuma sai aka waye gari matasa 'yan uwanmu waɗanda suke ƙoƙarin ƙabbaka ya za a yi sunna ta kafu, to sai ya zama na cewa an samu zilliya da sharrin shaiɗan ya shigo ciki. Yanzu wanda ya gani, akwai ɗan uwa Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wani malami haziki mai ƙoƙari na karantar da mutane a cikin garin Abuja nan. Ina ji ya taɓa zuwa masallacin da ya yi wata lakca. A lokacin ni kuma akwai uzuri, ban samu damar zuwa lakcan ba saboda wani uzuri ya ɗauke ni zuwa cikin gari. Amma dai na bi lakcan a nan masallacin kuma ya yi ta, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Ina ji wasu kusan halarci wannan lakca. Akwai wasu maganganu da ya yi a media, wanda ya yi wasu maganganu kan cewa ɗalibai na 'yan ɗariƙa sun fi mu tarbiyya. Yi wasu maganganu dai da yake sukan wani wasu halayya na Ahlus sunna, ko mu ce 'yan izala. Wani maganganu sun kan sama sun yadu. Ni ko da na ji wayannan maganganun, ya ɗan yi su, wasu ya yi su a baya, ya ɗan kuma ƙara. To ina ji na ƙarshen ni da yi ne sai ya haifar da wa tarzoma, wanda ni duk da saboda ni da na saurara abin, ni na saurara ne da kunnen basira, sannan da bisa fahimta irin tawa, sai ni ban mishi itira. Dan ni duk mas'ala in ta faru nakan kira shi in ban gane ba, ko kuma mas'alar da bata mun ba sai in kira shi in ce ka ce kaza, ka ce kaza, ni kuma ban da ra'ayin kaza, me dalilin ka? Faɗa masa, ya faɗa mun. To za ka samu wannan mas'ala ta faru, sai ga wani dan uwa shi kuma Malam Sani Alkanawi, shi ma sai ya zo zai masa raddi kan wannan mas'ala. Ina ji lokacin ma da zai raddin ma na ga bai kira shi ba, ko zai masa raddin ne. Sai Malam Idris Bauchi ya kira shi, ya ce a'a, ya je ce ka janye ka masa raddi, a kira shi a mai da siya abu. To ina ji Malam Idris ya kira shi, ba su fahimci juna ba. Ɗaya, biyu, uku, ba su fahimci juna ba. Ban da ya san me suka tattauna ba. Kawai sai na ga an zo an ci gaba da yin raddi. Ya ce, to me ke faruwa haka? Na ga raddi har da halka halka. Na ce kai, ya abin haka? Na dai tabin abin, amma rashin lokaci ya hana ni in kira kowane ɓangare. To sai na yi ƙoƙari kafin ma in kai ga kira, sai suka fara kira na. Ina ji shekaran jiya shi Alkanawi ya kira ni, mun fara tattaunawa, kuma sai na ce ina cikin hayaniya, ya bari in na je gida sai mai waya. Daga nan kuma sai aka ta za mu saɓani, ya kira ni ina cikin uzuri, ni kuma na kira shi, shi ma yana cikin uzuri, ba mu tattauna ba. Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, na ce to ni ma zan kira shi, saboda ni ma akwai abubuwan da ina da mulahaza a kai wanda ni ma ina da ta cewa kan cewa kuskure ne. Na ɗaga waya da kira shi, sai ya ce mu yanzu haka Zai fita ne ya bari mun fara tattauna, ce in bari sai ya shiga cikin mota yana tafiya sai mu ci gaba da waya. Na ce ba matsala. Yana shiga ko sai kira ni, sai muka fara tattauna. Na ce to akramaka Allah, idan kuskure ya bayyana a ɓangaren mu na Ahlus sunna, gaskiya ne a bayyana cewa eh, a gyara, ko ba haka ba? Amma a riƙa lura da abubuwa guda biyu wanda akan wannan in mun ginu, to duk wata hayaniya da wani abin da zai kawo mana tarnaƙi za a samu sauƙinsa. Sai na ce na farko a kula da almasalihu da almafasid. Malamai suna cewa idan ana so a kawo abu sai aka lura barnan zai fi maslahar yawa, a bar abin. Ko magana za ka yi sai zamana idan ka yi wannan maganar, to barnar da za ta haifar sai ta fi amfanin wa yawa. To yanzu me ya kamata a yi? A faɗa ko a bashi? Sai na kawo mashi wannan ka'idan, kuma alhamdulillah ya fahimce ni. Na ce na biyu kuma, wannan ina bana magana ne akan abin da ya shafi wa maslaha ko dan akwai ilmomin da za ka ga ba a faɗan su saboda yanayi na jama'a, duk da ya tabbata a wajen Allah, amma idan an faɗe shi zai haifar da wata mas'ala, sai a yi wa sai a yi shiru. Yanzu za ga wani na iya zuwa ya ce da Allah da malam na so ka mana jawabi game da ina ne makoman iyayen manzo Allah. Yanzu wannan matsalar in na ce zan tattauna ta, ai rigima zan ɗauko, kuma wani in ya fahimce ni, wani zai fahimce ni ba, daidai gwargwadon kowa da yadda zai ɗauki abin, ba haka ba ne? Wani kwakwalwar shi tana da ƙarfin da zai ɗauka, wani kuma ina. To sai a bar magana, sai in ta kama dole a yi magana sai a yi magana. Aka yi wannan. Sai na ce sai kuma babul muwazana, shine aunawa. Malamai suka ce akwai ka'idan suke cewa iza ghalabatil mahasinir rajul lam tuzkar masawi'uhu, wa iza galabat masawi'uhu lam tuzkar mahasinuhu, li alla yatalabbasa al-amru ala al-awam. Idan kurakuran mutum suka yi yawa, idan daidan mutum suka rinjayi kurakuransa, to a bar ambatan kurakuran a ambaci daidan, a kawar da kai kanwa. Ba shi ne adalci ba? Akwai mahaluki a duniya na baya kuskure? Duk mai yan adam ne, ko ba haka ba? Idan aka bayyana kuma daidan mutum ya fi kurakuransa kuma yawa, kurakuran mutum ya fi daidan mutum yawa, to a bar ambatan daidan, kar mutane su ruɗu daidan domin sharrin sai ya yaɗu cikin al'umma. Sai a dinga ambatan kurakuran. Yanzu misali da muke zuwa muke yawan magana akan yan fim, ai ba su da alheri ba ne yan fim ba da muke yawan caccakan su mu ce kaza suna lalata tarbiyya, ai ba wai yana nufin cewa ba su da alheri ba ne gaba ɗaya, amma sharrin da suke yada ya fi alherin yawa. Kaga yanzu ba za mu ruɗu da alherin ba mu bar sharrin su ya ci gaba da fantsama. Dole za mu yi ta magana akan sharrin. Sai na ce idan muka duba ɓangaren tafiyar sunna ta Izala, alheranta da sharrin to ne fi yawa? Alheranta ya fi yawa. Nawa ne suka iya sallah dalilin zuwan Izala da ba su iya sallah ba? Nawa suka yi mu'amala dalilin zuwan Izala? Wannan ko maki ya san wannan. Wayannan dai maganganu mun tattauna, wallahi kuma wallahi lillahi ya fahimce ni. Haka maganar raddi ma da ya zo yana magana, sai na ce mashi ni maganar raddi abin da na ɗauka shine a kafa tebur, shi ma ya ce fahimta shi kenan, a kafa teburi ya zama ba a karantar da magana kawai sai raddi. Yanzu kullum in zo nan wajen yanzu dan Allah kawai da na zo shikenan da na ja baki ɗaya sai in ci gaba da raddi, dan Allah me za ku fahimta? Kaga ba maganar fahimtar addini, sai dai in kira sunan wani malami in mai mai da raddi. Sannan sati mai zuwa wace to akwai wani malami ma za mu dara akan shi, haka sati mai zuwa. Dan Allah yanzu an kafa tebur raddi ne, ya za a yi jama'a su fahimci addini? Shi raddi lokaci yake da shi, akwai raddin da ba kowanne za a tanka shi ba, wanda yana daga cikin fahimtar da muke kai. Domin wasu idan aka tanka su tamkar an me an yayata su an kuma gina su, kuma wannan shine abin da ke faruwa yanzu. Da akwai waɗanda wallahi cikin yan bid'a ba kowa ba ne, amma dalilin yi musu raddi yau sun zama mutane. Tunda yanzu har kujeran umara ana ba su, wa ya san da su da? Amma yanzu har kujeran umara ana ba su saboda me? An tallata su, buƙatar su ta biya. Amma da an yi shiru fa, akwai ɓannar da shiru ita ce maganinta ba magana ba. Akwai abin da kuma magana ita ce maganinta ba yin shirun ba. Duka sai an riƙa lura da wannan kafin a duba da wannan. Amma daga ƙarshe maganar nake yi shine dan Allah wannan sako na ya je zuwa gare su. Raddi da ake yawan yi a takaitu da raddi a koma karantar da mutane, da shi Malam Abubakar Gumi ya nasara. Kai ka taba jin karatun Malam Abubakar Gumi wai raddi?
Har ni har yau na gaya muku, ina ƙara maimaita wannan karatun kuma zan ci gaba. Malam Abubakar Gumi, har Dahiru Bauchi ya gama sukansa da zaginsa da cin mutuncinsa, har yau ban ga kasa ɗaya da Malam Abubakar Gumi ya ambaci sunan Dahiru Bauchi ba. Kana da shi? Ni dai ban ce babu ba, amma ni ban taɓa ji ba. Ni in ana da shi, dan Allah ya miƙo min saurara in ji me ya faɗa. Amma za ka lissafa karatuttuka na Dahiru Bauchi da ya dinga kiran Malam Abubakar Gumi yana tsine masa, yana zaginsa? Za ka lissafa? Amma tsakanin shi da Malam Abubakar Gumi, waye nasara? Malam Abubakar Gumi. To kenan ya kamata mu koma kan tafarkin Malam Abubakar Gumi, ya zama raddi idan za a yi shi, ya zama na sai abin da ya kama dole, kuma sai an ga cancantan a yi. Jama'a, ba kuma wani ni yanzu kafin ka ga raddi na guda ɗaya, kowa ya sani, kafin ka ga raddi na guda ɗaya, kaga karatuttuka na guda biyar zuwa bakwai wanda mas'aloli ne na rayuwa da sauransu da abubuwan da ke damun al'umma. Akwai abubuwa da zan faɗa suna da yawa, amma lokaci yayi. Amma wannan ya zama saƙo ne na ɗaya zuwa gare su, dan Allah a aje wannan. Malali Ibrahim Kaduna, ni na fahimce shi, na kuma yi magana da shi, kuma akwai karatun da ya fito ya ji jawabinsa, ya ƙara wanke kansa. Karatu ne na biyu ɗazu na saurare shi. Dan Allah ina ba da shawara zuwa ga 'yan uwa, a yi haƙuri a aje wannan magana, a fuskanci abin da ya fi damun mu cikin wannan al'umma. Wannan mas'ala ba za ta amfane mu ba. A aje ta, a ci gaba da yin abin dan Allah, kuma a tsarkake niyya, a nemi yaddan Allah. Kar a bi a bari shedan ya zama ya zo ya yi nasara a kanmu, ya zo ya gama da mu. Kowa ya aje makamansa, a koma a ci gaba da karantar da mutane. Teburin raddi kuwa a aje shi sai jefi jefi, don matsalar da ta taso mun zane. In dai ka ce za ka bi ta kai ta mata raddi, to za ka zamanto baka da lokaci sai raddi. Matsala ka bi ta a hankali, ka bi ta a sannu a sannu. Jama'a sun fi fahimta addini ta dalilin karantar da su, ba ta hanyar raddi ba. Wannan shine karatun jama'a, shine a ki fahimta ta. In ma akwai wata kuskure, ina neman yafiya wajen Allah, shikenan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.